Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Mata ku gane shi, malamin mata mu ƙaurace shi.
Ai ka gane. Ka yi masa bayani kawai yadda ya kamata. Kar ka ɓoye komai ba. Duk abin da ka sani kawai na gaya ma malam bashi babu shakku a kansa.
To ai in na zo gaban malam.
Kar ka damu. Wannan ɗaya kenan daga sallaman malam.
Ehem, kar ku tsorata, ba komai. Allah ya mana aikin gafara.
Akarama kallau.
Sannun ku.
Malam.
Muna lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Sannun ku dai.
Barka dai.
Sannu malam.
Sannu.
Barka dai malam.
Alhaji, kun samu isowa kenan.
Mun sami isowa.
Sannun ku.
Sannu malam.
Honorable ne ta saurare na ji ku shiru. Komai lafiya dai ko?
To malam, lafiya ba lau ba.
To me ike faruwa, honorable? A bamu labari.
Ina cikin wannan aikin na zage ina yin kamar yadda ka ce. Katsam sai matata ta faɗo cikin ɗakin. Tana faɗo aiki.
Ka ce me?
Ɗaki. Ɗaga kai da zan yi. Sai muka ido huɗu da ita. Muna yin ido huɗu da ita sai ta faɗi sumammiya.
Ai ka ji matsalar. Sau 100 in dai za mu gindaya wa mutum abu ya ƙetare abin da muka gindaya mar, to sai ya ga matsala. Ba don komai ba, domin wannan abubuwa da muke yi ba ƙarya muke faɗa wa mutane ba. Kai ai kai ka gani da idonka abin da ka gani. Bata mutu ba dai ko?
A bata mutu ba, doguwar suma ta yi, da ƙyar aka yadda na kai ta asibiti.
Ai ka ji.
Malam, ina ganin sai fa an yi da gaske, sai an kawo aiki mai tsauri tukunna domin a samu mafita a wannan abu.
Kar ka damu.
‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Dafa min hannayenka guda biyu akan wannan abin. Maka hannunka akai.
Ok, gaba ɗaya biyu?
Malamin mata ku gane shi. Malamin
To jujjuya hannunka ga baki ɗayansu.
Shi. Malamin yana da illa kenan, zuwan mu baya da amfani.
Sunsuna mun. Me kaji?
Malam, wani bashi bashi da wani ɗan abin nan da ya haka.
Malamin mata.
Honorable.
Malamin mata.
Jifa ne. Kuma da baƙin bunsuru aka yi aiki. Kuma duk inda za a yi, a je a dawo, kana nan da farin jininka. Amma maƙiya, maƙiya, maƙiya Allah su suke binka.
Gaskiya biri ya kama da mutum. Saboda mun je gurin taro, duk inda muka je da honorable zai gaisa da mutane, sai mutane su dinga toshe hanci.
Yaushe ma, yaushe ma, ai duk gurin wanda ije zai ji kuma me, saboda farin jininsa ai aka yi mai wannan abu. Baƙin jini zai ƙara. Ba shi yasa da inda ka saka fastarka ake jefe ta ba, ake yage ta, ake sa mata kwatami. Ko ba a yi haka ba? To kuma honorable, a ba mu balas mu ci gaba da aiki.
Malam, transfer zan maka ko kuma cash kake?
A ba mu madarar kuɗin tsirararsu. Ai mu mutanen haba ba du Allah, mu da muke hurɗoɗi da mutanen ɓoye, kuma yaushe mutumin ɓoye me zai yi da wani banki? Ni ban ma san shi ba. A kawo mana kuɗi madararsu tsirararsu a yi aiki.
Babu matsala, za a kawo maka.
Ai wancan karan ma idan ka kula ba mu ma wasa ba, ya kawo maka kuɗin. To yanzu ma kamar a hannun suke.
Eh, a je a kawo.
Magana ta ƙare.
Eh, kuma wannan hannu naka kar ka wanke shi, kar ka sa ruwa. Har sai mun zo mun karya ma wannan sihiri da aka yi maka, sihiri ne.
Malam, to ya maganar kuma cin abinci da wajen tsarki?
Kar ya ci komai da hannun, ba ma so ruwa ya taɓa wannan hannu. Yau ko me zai yi, ya yi shi haka, ya zauna a haka da najasa a jikinsa. In kuma kun kawo yanzu da wuri, za mu hau kan aiki kuma za mu ba da dama a wanke wannan hannu.
Malam, ai baka da matsala da ni, ka sani. Insha Allah zan je in kawo maka kuɗi.
Eh, ku tashi ku je a kawo min kuɗi, a kawo mana kuɗi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin malamin mata, malamin mata, malamin
Ya Isiyaku, ya nagaje, ya tajin tajin, ya barwa, ya wuki wuki, ya uca uca an buwai. Jama'a, ga ila kuma ga wanga ila, ga kuma lawali aman ne.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Ina jin ki, hajiya.
Kai malam, alhamdulillahi. Haka aikin ka yake? Ai aiki yayi kyau malam. Wallahi na ji daɗin aiki sosai. Yanzu komai ya warware, ya tafi normal, ya tafi daidai malam. Kai, ai tun da na ji ana labarin ka malam, wani malami ne. Kamar yankan wuka in yi maka aiki kan kat. Na ce ina, ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba malam, he na garzayo na. Ashe ni Allah ya taimake ni, ƙwarar Allah ya kawo ni. Gashi yanzu lamura duk sun tafi daidai.
To ai dama hajiya, duk mutumin da ya zo wajena maganar a taimaka masa, sai na fara bashi taɓin gishiri, ya taɓa ya ji tukuna abin da iji. Daga baya in aiki ya yi kyau sai mu nemi kuma kuɗi. Ai shi yasa da kika zo na ce to ki fara amfani da wannan abin da kika ga canji dan kanki. Gashi ba kin dawo ba.
Malam, sannan akwai wata matsala. Ina ɗan giyan nan da ka ce dai? Wallahi shine ya riga ya kawo kuɗi, har babanmu ya karɓa.
Kina son sa kenan?
Ina son shi kuma malam, wani irin so? Ɗan giya ni zan yi da ɗan giya ni kuma? Menene haɗina da ɗan giya? Ai ni malam, tun da kace ɗan giya ne, na ji gaba ɗaya ba na son shi. Ni zan yi da ɗan giya? Ha ba.
Hajiya, kina so na?
Malam.
Eh?
Ina son ka mana.
Ai akwai dalilin da yasa kika ji na gaya miki hakan. Ba don komai ba, domin ita ai shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma, ko? Hausawa sukan ce wai zo ka ci tuwon ai ya fi tuwon daɗi, ko kuwa? Ai duk daɗin gemu, hajiya, bai kai maƙogaro ba, ko? Ai ƙaramar masifa ita ake yi wa sadakar kuli, babba kuma ai sai yanka, hajiya. Iye, talaka ai shi yake ganin girman tsire, ko kuwa? Ha, ai na gaya miki.
Ai in dai malam, in dai za a raba ni da ɗan giyan nan, menene dan na ai wallahi ba komai.
Hajiya, ai maganar aiki na, bari in gaya miki, daga nan har Arlit ina zuwa in aiki. Kwarai kuwa.
Malam, har can kake zuwa?
Kwarai kuwa. Zandar sun ɗauke ni aiki, na je ne musu aiki. A Yamai na je ne aiki. Hajiya, ina ga kin san gidan Rinji.
Na sani.
To hannan nake zuwa in je in yi aiki.
Har can malam?
Kwarai kuwa. Haba hajiya, wannan wani abu ne? Ai ɗaukaka ce. Kuma duk wanda Allah ya baya za ka yi da shi? Ciwon ido sai ya haƙuri.
Gaskiya ne.
Hajiya, amma kin taɓa zaman Maka?
Malam, na zauna a Maka.
San Share Mansur?
Na sani.
Kin san Share Sittin?
Na sani malam.
Hajiya, kin san Kushin Bukur kenan?
Na sani.
Ai na zauna a Saudiya hajiya, ban baro Saudiya ba sai da ne gida 16 a Maka.
Malam.
Ai ba talaka bane ni.
Malamin
Akwai kuɗi. Akwai wani jiko da zan baki.
Na maka malam ashe. In dai zaka taimaka min malam, ai ni in dai na aka kauda min wannan auren ɗan giyan mije hana ma kawai in aure ka.
Na gode.
In dinga ɗan cin ɗan kajin.
Kar ki damu, yanzu zan baki wani magani, zaki je ki yi turare. Idan babanku yana bacci, zaki je ki tsallaka shi.
Shi To.
Eh.
In na zo tsallaka shi kuma malam ya farka
Ba zai farka ba. Ai bari zaki sai baccinsa yayi nauyi. In yana ɗakinsa yana bacci, ki je ki tsallaka shi. In kika ƙetara shi haka, sai ki dawo ki ƙetara shi haka, sai kuma ki zo ki ƙetara shi haka. Eh, saɓa kar za ku yi. Sai ki wannan turare, in kika yi wannan turare, ke da kanki za ki zo ki min bayani.
Allah malam.
Malamin mata ku gane shi. Malamin
Alhamdulillah, ai in dai har ɗan giyan nan za a raba ni tun yaushe ma zan tsallake shi.
Habba. Habba, akwai wani ɗan giya da ya auri wata mata. Ran da ta tare a ranar ya kashe ta.
Kashewa malam?
Kwalaba ya ɗauko, ƙotuwar kwalaba ta giya, irin dirƙeƙiyar giyan nan, sai ji take ɗau daraza kenan, ya dara mata kai.
Za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu.
Wannan zaki sa a wuta ki turara. In babanku yana kwance, ki tsallaka shi haka, sai ki dawo ki ƙetara shi, sai ki kuma tsallakawa, sai ki dawo, sai ki riƙe turaren, sai turaren ya ƙare. Shikenan. Eh mana. Ba kya son buƙata ta biya?
Ina so mana, malam.
To ki je ki yi abin da muka gaya miki ki gani.
Shikenan malam, in dai zai rabu da wancan ɗan giya ai.
Ba za ki aure ɗan giya ba.
Allah ya yanda za a yi.
Ha? In kin ga an yi aure, to aurenki da malam ne. Eh, ni zan aure ki. Ha? Kuma gida sai inda kika zaɓa inda za ki zauna. Ƙwarai kuwa. Ha? Ke ni fa Abuja ina da gida. Ƙwarai kuwa.
Ha, ai ko ni birnin tarayya nake.
Haba da Allah. Ina da gida a Fedara. Gidajen da nake da su a Fedara, ina da gida a Sokoro. Ƙwarai kuwa. Ke har a cikin Bila ina da gida. Me Allah bai mana ba? Talaka ne ni?
Malamin mata,
To duk na ji bayananki. Ki kwantar da hankalinki.
Malam.
Wannan ba komai ba ne tunda kika riga kika zo mana nan gurin. Har akwai wata makusa a tare da ke da wai namiji zai miki wulakanci? Eh? Waye namiji da zai miki wulakanci? Iye?
Wallahi malam, yanzu ko wayata baya ɗauka, na rasa inda zan sa raina in ji daɗi.
Ba so kike ki koma gidan mijinki ba?
Ni kawai so nake in koma, mijina ya maida ni ɗaki na.
Ɗauki wannan.
Malamin mata,
Ki je ki tarara shi a ɗakin ki da daddare ƙarfe 3 na dare. Kar ki kira shi sau huɗu. Kar ya wuce sau uku.
To.
Dan idan ya wuce sau uku kiran sunansa da zaki, to aljanu ne za su zo su ɗauke.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Eh. Kuma abin da kika gani bayan kwana 3, ki dawo ki gaya mu.
Duka a nan?
Eh.
‘Yan zubu.
Da kansa, duk inda ike da kansa zai dawo yana neman ki.
Yana Legas fa.
Ko birnin sun ya tafi, da kansa zai ji ba abin da yake masa daɗi in bai ada ido huɗu da ke ba. Haba, wannan lallakowa kargo ce a cikin nan da shege katsinka da ɗan halakka fasa da shi na haɗa miki wannan abin. Je ki.
Shikenan.
Shi ɗin me?
To
Shi ɗin me? Je ki.
Kenan. Allah ya ƙara arziki.
Kar ki damu.
Gode.
Kar ki damu. Ai mu wannan duk da kika gani Allah ne ya mana. Aha.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Kai. Allah na gode ma. Allah ƙara annabi daraja. A'a. Ga jiki yayi sauƙi, ka warke raɗau. Kai, aikin malam yayi, Allah mun gode ma. Alhamdulillah.
Sannan hajiya.
Malam, sannu da fitowa, Lafiya ƙalau, Ya aiki?
Kuna nan lafiya? Ya gida? Ya hidimomi?
Lafiya lau malam.
To ya jama'a?
Lafiya ƙalau wallahi.
To alhamdulillah.
Ai ku ne da jama'a malam.
Lafiya kalau. Kin san sha'anin harkar amana, ayyukan mutane muka karɓa da yawa muke yi. Yanzu haka na gama aikin gwamna a ciki.
Eh?
Eh, aikinsa ne. Eh, ai ayyuka nake na mutane da yawa hajiya.
Gaskiya.
Ai ni na kowa ne.
Haka ne malam, to dai yaro gashi ya ji sauƙi malam, ya warke. Zan aike shi bakin asibiti ya je ya yo min cefane da kansa ya je ya dawo. Ai mun gode Allah. Wallahi.
Hajiya, bari in gaya miki wani abu. Duk mutumin da kika gani a gidan duniyan nan yana shan wahala, wallahi barin Allah da aka yi ne hajiya. Da haka muke ciki. Abubuwa ne mutane yanzu duniya aka sa a gaba ake nema. Shi yasa ake ta gani. Amma duk mutumin da ya dogara da Allah hajiya, wallahi Allah ya isar masa. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Haba hajiya.
To yanzu ga cikon nan dai na kawo alkawarin da muka yi.
Au, cikon kuɗin ne? Ai kuma hajiya ba na taɓa kuɗi. Ba na taɓa kuɗi. Sai dai ki samu guri sai ki ajiye su a ƙar. Ki ɗan sa musu dutse sai a yi musu danne. Yawwa, sai a yi musu danne. Ba abin da zan da kuɗi. Hajiya, wannan da kike gani shine wanda za a rataya masa a cikin ɗaki. Mutanen da suke jikinsa sun riga sun fita. Wanda kuma suke ƙoƙarin za su shigo ba za su shigo ba, wannan ne zai tare su. Eh. Ai hajiya, abin da nake gaya miki maganar kuɗi. Menene Allah bai mana ba hajiya? Kan Saudiya, Sudan, kan South Africa hajiya, kan Nijar ya mai. Abinda na tara gidaje gidaje gidaje, kuma ta dalilin wannan ina da gida 3,000.
3,000?
Gidaje na 3,000 hajiya. Filaye ko ina da filaye miliyan 6.
Kai!
Hajiya, ta dalilin wannan banki fa saboda kuɗaɗe madarar kuɗi. Takarda aka rubuto min suka ce in daina kai musu kuɗi banki saboda kuɗin sun yi yawa.
Ya yi musu yawa.
Hajiya, Ɗan Ladi, ɗan Ladi, ɗan Ladi kusan 70 ne a kaina.
Waye ɗan Ladi?
Mutanenmu ne. Kabiru ko Kabiru, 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 ina da Kabiru kusan 70.
Shi ma aljani ne?
Hamisu kuwa ina da Hamisu 100 a kaina.
Hamisu.
Kwarai kuwa.
Allah ka sa mu dace.
To yakku hajiya.
To. To mun gode malam.
Sunansa wannan ɗan halakka fasa. In ma wani asarara aka yi wa yaron wannan sunansa ɗan halakka fasa.
Haka ne.
Eh.
To mun gode malam.
Eh, ba komai. Ai komai zai yi daidai hajiya.
Allah saka da alkhairi. Ba komai.
Eh, ba komai.
Kuma insha Allah malam zan ta kawo maka jama'a. Tunda ni na ga waraka ai kuma na ga guri.
Ai, ba hajiya.
Na ga guri.
In za ki kawo min mutane hajiya, kakki ke zo min da maza mata.
Wai mai naƙuda ta ga katifa ta ce ai ni yanzu na ga guri.
Hajjaji kenan. Do Allah in za a kawo min mutane ake kawo min mata.
To.
Eh.
To shi kenan.
Eh, saboda su mutanenmu da muke aiki da su mutanen ɓoye kullum kawai don ba yadda za su yi da ni ne ba sa son maza.
In Allah ya. Allahu Allahu akbar.
Wallahi ba sa son maza. Ba sa son maza.
Sai mata.
Yo, haba hajiya.
Ka gamu da mata kuwa.
Haba hajiya.
Ka gamu da mata malam.
Na gode.
Na gode.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya yaro sannu kaji Allah ya bada lafiya.
Mene?
A'a ba komai saboda yaro wannan kuɗi da ka gani ba mu muka ɗauka ba su suka ɗauka saboda muna so za mu ba wa 'yar mairo za a yi maka sadakar kuli kar ka gaya tsohuwarka kaji dan in ka gaya mata mutanenka ne za su dawo. Madalla kaji Allah ba da lafiya yawa eh.
Damfara ce, damfara ce, malamin moto. Yaudara ce, yaudara ce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sannu ko?
Sannu malam, ya aiki.
Mun gode wa Allah.
Malam, na ji labarinka, labarai a kanka, akan taimako da kake yi. Malam, ni ma na zo ne da nawa. Malam, kuɗi nake so.
Kuɗi kuma? Kuɗi kike so? A gurina?
A'a, ka haɗa ni da masu bani.
Malamin mata.
Kina so ki samu kuɗi kenan a rayuwa.
Malam, so nake ko ban musu magana ba, ko ban tambaya ba, kawai a bani kuɗi malam, ni dai kuɗi da kayan kuɗin ma gaba ɗaya.
Haka ne. Kina yawo ne?
A'a, bana yawo dai.
Ana ɗan ƙibar zunufin dai koya.
Eh malam, kaɗan kaɗan dai, ka daina, kaɗan kaɗan ake ɗauka.
Malamin mata ku gane shi.
Akan kwahi zunubi. To, ina zuwa.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin
Ko ba a ce kawo ba ya kawo.
Shi namiji.
Su kawo, su kawo ba dai ɗaya ba ma.
Ya gode.
Ya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah.
Maza su dai baki kuɗi.
Su bani kuɗi malam. In suka bani zan kawo maka kai ma.
Kina son kuɗi.
A bani in baka.
Kina son kuɗi.
Ina son kuɗi.
Ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Kina son duniya.
Duniya. Komai. Da kuɗi da kayan kuɗi.
Kike nema.
Damfara ce, damfara ce, malamin moto. Yaudara ce, Yaudara ce.
Nisa'i. Nari, Hawa'i, Ijtima'i, Kawali, Hawali, Badamasi, Hansa'u. Jiya ba a gida kika kwana ba.
Na ɗan fita.
Damfara ce.
Ai abin da kika samu jiya ma ba su da yawa.
Ba yawa.
Ku da za ku riƙa neman mai gama, ku riƙa neman talaka.
Ai shi ne na zo wajenka, ka nemo min mai gama, ka kawo min su.
Malamin mata ku gane shi.
Kuma ya hana ki bacci jiya.
Malamin mata mu ƙaurace.
Ba a kyautata iyaye ba, ba a ba Allah ba, aka tafi can gurin katon iska aka kwana. Gashi nan mun gani ana.
Zuwanmu baya da amfani.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba.
Akwai tafiya Abuja.
Abuja?
Eh, akwai shiga Abuja. Kuma a Abuja za ki haɗu da balagaggen ƙato gaddi. Gaddi. Turkeke. Ƙaton wofi. Amma za a samu kuɗi. Za a samu dubu mai tan agunki 200,000.
Malam, 200?
Ƙwarai kwa, 200.
Malam, babu, ba za a samu ba. Amma insha Allah in zan dawo malam zan taho maka da 200.
Kamar yayin kika dawo. Zama zan yi a nan gurin ina jiran ki.
Haƙuri za ka yi malam. Shi sa nake so ka haɗa ni malam yadda kai ma za ka ji daɗi.
Ai shine ban gane ba. In zauna a nan in zuba miki aiki in hana ido na bacci. Kuma sai kin da sannan ki ban kuɗin. Ajiye ni ki kai.
Damfara ce, damfara ce, malamin moto. Yaudara ce.
Kin ga ɗaki nan? Shi za ki tashi ki shiga cikin ɗakin. Ki buɗe ƙofa ki shiga kuma ki jawo ƙofar. In kika jawo ƙofar, akwai wanda zai zo ya zuro hannu zai miƙa miki laya. In ya miƙa miki laya za ki danƙi wannan layar. Ita ce wannan layar, kar ki bari ki rabu da ita daga hannunki duk inda za ki je. Inda kika san kina son ki je ki samu kuɗi, in dai tana hannunki ko baki tambayi kowa kuɗi ba, duk wanda kuka yi ido huɗu da shi ji zai in bai baki kuɗi ba kamar yayi hauka ko sata sai sun sato sun baki. Tashi ki shiga.
Kenan ba matsala ɗakin ko?
Eh, ba komai. Ki tsaya a tsaye ki shiru.
To shikenan.
Eh, ki ɗaga kanki sama haka.
Ba damuwa. To.
Ki kalli sili ki shiru.
To shikenan.
Za a miƙo miki. Maza. Kai. Yara kuɗi, manya kuɗi, tsofaffi kuɗi, kowa kuɗi. Ba dole a shiga uku ba, a halaka. Kowa ya saka kuɗi a gaba, kawai neman duniya ake yi. Shi yasa ku duk abin da kaga ya zo maka, kana aikata abin da kake so, a san da kake so, to kana nan kuma za ka ga abin da baka so. Ana ta rabuwa da Allah.
Babu maza.
Malamin mata ku gane shi, malamin mata mu ƙaurace shi.
To, malam. Komai yana tafiya yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba.
Me ya faru?
Malam, akwai matsala.
Matsalar me?
Wasu ne suka tubure daga cikin dangina suna cewa lallai lallai ba zan aure ka ba. Wai kai malamin tsibbu ne, malamin mata ne, maganganu dai iri-iri.
A'a. To wallahi bari in gaya miki gaskiya, in dai ni ne in ina raye, ba wanda zai taɓa ni ya kwana lafiya. Bari in gaya miki, muka yi wa wasu ma, kuma bari in gaya miki, duk abin da kake a duniya, duk mutumin da zai yi abu a duniya, mu'amalar duniya, baka samu ɗan adawa ko ɗan hassada ba, to ka daina wannan abin. Wannan wani abu ne, mu mun saba da bita da kulle, mun saba a yi mana sharri. An daɗe ana yin ruwa, wallahi ƙasa tana me tana tsotsa. Yau akai bari in gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Ba dai kina so na ba?
Ina son ka malam, ka sani ai.
Har ga Allah kina so na?
Har ga Allah.
Har zuciyarki ba dai kina so na ba?
Har cikin zuciya.
To wannan wani abu ne? Ha?
Malamin mata.
Muna ƙasan nan har akwai wani wanda zai zo ya ce su nawa ne wai gaba ɗayansu ma dangin naki su nawa ne?
Malam, suna fa da yawa.
Haba da Allah, haba da Allah, haba, yawansu ya kai yawan mutanen Kura ko yawansu ya kai mutanen Garin Malam? Kin ga sai da na zauna a Kura, na zauna a Garin Malam, na zauna a Dutsen Wai, na zauna a Dutsen Alaji. Bari in gaya miki, shekara ta 30 a Maraɗi, sannan na tafi na je na ƙara yin shekara 20 a Gidan Rinji. A Yamai, bari in gaya miki, a Yamai ma an buga da ni. Ba a nan na iya zabarmanci ba, wata zankai seme seme walla mata arango kadatantan, duk a nan na iya. Wata su wata zone.
Malamin mata.
To shikenan.
My love.
Zan tura maka su.
Ki dan tsaya mana in ƙara ganin ki, my husband. Bari in dan taka miki. Ai da kin tsaya na dan samu dan wani guru na baki, in kika shiga ban ɗaki sai ki saka shi a wani waje.
A ina malam?
A in kin da zan gaya miki gun.
To shikenan ba damuwa.
Kar ki damu.
Ba damuwa.
Mu je in ɗan taka miki hankali da allon ƙarfe.
To shike. To.
Kai, wannan allon ƙarfen.
Damfara
Wannan allon ƙarfen ba daɗi.
To shikenan.
Yawwa, amma baki da wata matsala ko?
A'a, ba matsalan komai.
To shikenan.
Na gode sosai.
Na gode.
Sai mun yi waya.
Thank you so much.
Yau.
Kai. Ni za a taɓa. Ba sai na haɗa mutum da wannan abun ba. Idan ba sai na aika wannan ya tafi ya je ya yi wulaƙanci ya je ya dawo. Duk rashin mutuncin mutum bai isa ya taɓa kada ba, amma ni kuma na shafa kan kada. Ina shafe na kan kada. Ina gogawa a kan kada.
Sannu malam. Sannu malam.
Yawwa, sannunku.
Sannu, ya gida, ya aiki?
Muna lafiya? Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya ruwa?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi.
To, eh?
Malam, kamar baka gane ni ba.
Eh, ban gane ki ba, ban fahimce ki ba.
Kamar baka gane ni. Ni ce nan dai wannan ɗalibar dai wanda ta zo ka taimaka mata.
Ayyo, ai kin san kuna da yawa. Yaya?
Malam, yanzu kaf ajin nan ni ce nan mai ƙoƙari, an yi jaraba takardu sun yi kyau.
Alhamdulillah.
Shine ƙawata ta ji labarin ka, shine ni ma na kawo ta.
To, ita ce kika kawo?
Eh wallahi, ita ce nan na kawo.
To ai amana ɗaya ce, in aka ce mutum ba amana ba mutum.
Gaskiya.
Yanzu da a ce ban miki amana ba za ki bata labari ta zo?
A'a.
Yarinya, in kina da aure ne?
Malam. A'a, bani da aure.
Baki taɓa aure ba?
Ban taɓa ba malam.
Shekarunki nawa?
Shekara na zai kai 20.
20?
Eh.
To fa. To me ike tafa da ke? Kin san dalilin da ya sa muke magana. Mutanen ɓoye ne sukan sa mu tattambaye ku yadda za mu je musu da bayani mai kyau.
Haka ne malam.
Eh, to me ike tafa da ke?
Malam, dama saurayina ne.
To,
Muna soyayya da shi.
to,
To malam, sai ya yi min ciki.
Iye? Ban gane ba, i miki?
Ya yi min ciki.
Da aure ko ba aure?
Ba aure malam.
Wata nawa yau?
Wata 3 malam.
Kin je asibiti?
A'a, ban je ba.
Ɗauki ɗaya.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata.
Yarinya, masifar da kika kwaso. Saboda masifar da kika kwaso, carbi ma kin gani ya tsinke.
Na shiga uku.
Saboda bala'i.
Damfara ce.
Ba aure. Ba wata yarjejeniyar magana. Kawai ki je ki gabzawa namiji jikinki. Ba kya tunanin rayuwarki, ke kina ƴa mace ko? Ba kya tunanin ƴaƴan da zaki haifa. Ba kya tunanin bayanki, ba kya tunanin iyayenki. Ki je ki saki jiki gurin katon banza. Har waya ya baki ko?
Eh malam, ya ban waya.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisan mu ga Allah.
To ai kun ji. Bari in gaya miki.
‘Yan
Zunufi kala-kala ne.
Allah.
Amma wani zunufin in ka ɗauke shi, wallahi ko yaya ne ka ɗan lashe wuta ko ƙaƙa ne. A ci wutar? Eh? To ai kin ɗauko layin da za a ci wuta. Ai yarinya kin ɗauko layin da za a ɗanɗani wuta ko yaya ne. Hai, ko yaya sai an ɗan saɗe ta. Gaskiya ba zan zubi da ciki ba. Kashe rai. Khalidina fiha abada fa.
Malamin mata.
Wa man qatala mu'mina? Haba yarinya.
Malam, ka taimaka mata ƙawata.
Sai ku tashi ku ban guri da ku tuba gura uba. Ɗan gura uba. Ku zo ku wulaƙanta kanku saboda kwaɗayin abin duniya. Saboda duk masifar da muke gabza kuma ku ƙara tusa mana wani hakin. Banda hakin da muke shi ma so muke wannan na jikinmu mu samu mu roƙi Allah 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 ya fitar da ai daga rogo mu samu mu tsira, tunda Allah gafurin rahimu ne. Amma sai ku kinkimi babba da ƙuruciyarki ki tafi ki je ki ɓata kanki, a je a danna miki tirtsibulli.
Malamin mata.
Da halakar da nake ciki kuma sai na ƙara laftawa kaina wata halakar in zo in zub da ciki in kashe mutum. Wallahi duk mutumin da ya kashe mutum, ya kashe mumini, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ko yaya sai an ɗan ɗanɗani wutan nan ko ƙaƙace sai an ɗan lashe ta nari.
Kenan malamin mata.
Assalamu alaikum.
Malamin mata ku gane.
Allah gafarta malam.
Kai, waye baka dama ka shigo min cikin gida? Na ce ta ina ka shigo?
Ta ƙofa.
Ba a gaya maka cewa ba na ganin maza ba, mata nake gani, ka shigo min cikin gida?
Gaskiya ne malam, na sani, amma wallahi matsala ta babbar matsala ce gagaruma. Wurinka kaɗai zan iya zuwa in samu waraka. A taimaka malam.
Ashe kun san da haka.
Wannan duniya ta shaida da haka.
Me yake tafa da kai?
To malam, abin da yake tafa da ni, so nake a yi min taimako akan harkokina na kasuwanci. Domin makocina a kasuwa ya sa ni a gaba. Bita da kulli kawai yake min, kasuwanci ya ƙi ni. Duk kwastomomi na idan suka zo haka yake musu ya fice da hannu, ya kifta musu ido gaba ɗaya. Yanzu yadda na fito da kayan da safe, haka idan yamma ta yi haka zan karkaɗe musu ƙura in mayar. Baƙi kwastomomi da suke zuwa daga gari gari gurina sun juya min baya gaba ɗaya malam. Shine nake so a taimaka min.
Kasuwancin me kake?
Irin harkoki nake na cosmetic.
Wani abu ne kwarsimesir?
Eh, kamar irin kayayyakin kwalliya na mata haka.
Fashion.
Yau wato shi malam.
To.
To shine nake so a taimaka min malam.
Dakata, saurara, kwantar da hankalinka. Ɗauki ɗaya.
Na ɗauki wannan malam.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne.
So yake ya kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa malam?
Kwarai kuwa, ai ya daɗe yana so i kashe ka, abin ne ya ƙi, saboda akwai ɗan ragowar asararu a jikinka.
To shi ko wannan me na tare masa?
Gyatumarka ta yi ƙoƙari a kanka. Kana yi wa dai gyatumarka biyayya ko?
Kwarai da gaske.
To, ai abin da ya so yi maka, shagon nan da kake ciki, so ya kore ka daga shagon. Ya ma fara bibiyar masu shagon zai musu ƙarin kuɗi, don ma mai shagon mutumin kirki ne, ya ƙi yadda, so yake ya haɗe da shagon.
Gaskiya ne malam, domin a kasuwanci na na baya har sari nake bayarwa, shi kansa ya sha sarar kaya a gurina.
So yake ka tashi daga shagon ya haɗe. Ai rumfar haɗa ka ta haɗa ko?
Haka take.
Eh, to so ike yi a tashe ka daga shagon, shi ya karɓe shagon.
Inna lillahi wa
Ai mutum ba kyau.
Wato malam, ni dama ina da zargi mai ƙarfi akan cewa mutumin nan shi ya sa mun hannu a harkokina na kasuwanci.
Ai har kafa ma ya sa ma.
To malam, yanzu ya za a yi? Taimakonka nake nema.
Kana da kuɗi?
Eh to akwai dai ɗan abin da ba a rasa ba, saboda ka san yadda kasuwancin yake.
Za a samu 150,000 a gunka.
To malam, za a kukuta dai, za a kawo ɗarin. Shi ma dole sai an haɗa da kadara kama nan kama can.
Kadarar ta me? He mu fansa ai. Fili ne ko gida?
To dama gona ce wacce nake ɗan noma nake cin abinci.
Ka sai da ita. Ba da kuɗin kasuwar ka samu ba?
Eh, da ita na samu.
Sai a fansar da ita.
To ai Allah gafarta malam, ita kaɗai ce ta rage mun, duk kadori ne na siyar.
Za ka dawo ka mai da kuɗaɗenka yaro.
To shikenan.
Kuɗinka za su dawo.
To shikenan.
Kuɗinka za su dawo.
To shikenan za
Kar ka damu dan ka sai da wani abu, ka mallaki wani abu.
To shikenan malam.
A?
Duk yadda ka ce haka za a.
A?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un.
Ka bari kawai ka ji kai.
Kana ƙoƙari ka ga cewa ka rufa kanka asiri. Shi kuma yana bin diddigin ka.
Kai ka bari. Ka rabu da mutum kaji. Mutum, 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 mutum. Ka hannunka.
Gaskiya ta yi daban da ƙarya.
Ka hannunka. Wannan ka cire hularka ka goga a kanka. Eh, za ka goga a kanka.
Wasu ma san
Kaga wannan abun da ka goga? Duk in ka wuce kwana 2 ko kwana 3 baka zo nan ba, Ƙarshen ka sai kai makero.
Malamin mata.
Amma zan zo.
Eh.
Zan zo a jibin ma insha.
Eh. Ko kana so kai makero?
A'a.
To.
Shikenan. To yanzu malam zan je in sayar da gonar.
To aje.
So duk halin da ake ciki.
Yawwa.
To sai zo in yi bayani.
To.
Eh, na gode.
A'a.
A huta lafiya.
Ba komai. Za ka dawo da harkokinka.
To alhamdulillah.
Harkarka za ta dawo. Wasu su shigo. Bari in gaya miki, ba wai cin alwashi nake yi ba. Kuma ba na cika baki da izinin Allah. Insha Allahu, duk abin da mutum zai yi ya ce insha Allahu, wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Da izinin Allah komai sai Allah ya yarda za ka yi. Baka isa kai ba, ko me kake, ko me za ka yi, ko da wa kake kuma ko da me kake, sai da yardar Allah za ka yi komai.
Gaskiya ne.
In dai ina raye sai na aure ki.
Allah ya sa.
Sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. In gaya miki gaskiya, ki kwantar da hankalinki. Tun da kika nuna kina so na, malinta ba ƙarya ba ce ba. Ni hatsabibi ne ni, kuma ɗan baiwa ne ni, kuma zan nuna musu su ƴan uwan naki da ba sa ƙaunata suna yaɗa ni suna ce min kaza da kaza. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu, kar ki faɗa da kowa, kar ki fushi da kowa, insha Allahu.
To.
Ina zuwa. Riƙe min wannan alƙawarin da ne miki, na ce zan baki laya in kika shiga ban ɗaki za ki sa ta a wani waje.
Malamin mata.
Kin gane?
Okay.
Malamin mata.
Kin fahimce ni?
Na gane.
Malamin mata. Malamin
Na fahimta.
Yawwa, kar ki damu.
To shikenan.
Ki je kawai, zan zo har gidan ma.
To shikenan.
Kar ki damu.
To shikenan.
Na gode.
To sai Amin.
Allah ya bani ke. A'a.
Gaskiya ta yi daban da ƙarya. Malamin mata. Wasu sun saba da ƙarya. Malamin mata. Wasu ma san ba su da kunya. Malamin mata. Ba sa jin kunyar ƙarya. Malamin mata. Malamin mata. Malamin
Dama batun maganan da muka yi, ina ta so ka zo in yi maka bayani yadda muka yi da magabata na.
To fa.
Na yi musu bayanin ka, sun kuma ce babu matsala insha Allah.
To ai dama duba da yanayin da na ga cewar kwana biyu ban ganki ba, na ce to ban sani ba ko abubuwan ne suka kuma dagulewa. Shi yasa na ce bari na biyo sawu. Kuma Hanisa, na ji daɗin wannan lamari. Kuma wannan magana taki ta ƙara min ƙarfin gwiwa da karsasi. Kuma haka ake so ɗan adam. In dai har da gaske kake, aure na gaske ne, to duk inda mutum ya yi zuwa na ɗaya, ya yi zuwa na biyu, zuwa na uku, to ya yi magana wadda ike ta manya su shiga cikin wannan abu. Saboda yawan zuwan daga baya kuma wani abu zai iya zuwa ya gindaya wanda kuma ba haka ake so ba. Allah ya kiyaye.
To shikenan.
Kuma aƙalla dai a ƙasara na ji daɗin maganan nan taki sosai. Kuma ni kaina kin riga ni ne a baki, na riga ki a zuci. Ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai, ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Kuma ni ma a yanzu haka ina so ki gaya wa iyayenki cewa zan turo da iyayena a yi magana ta gemu da gemu.
To shikenan.
Kuma in suna ganin kin san sha'anin rayuwa yadda yake, a zo da magana aure bagatatan gidan su mutum, ki gaya musu ko ba su shirya ba, ni a shirye nake. Duk abin da ake yi zan yi. A kawo ki gaya tsura, ba ki da matsala. Eh, insha Allah.
Shikenan insha Allah.
Hanisa amaryar malam. Ya ga malam ga Hanisa.
Gaskiya.
Matan malam, duk sai mu haifi 'ya'ya malamai.
Gaskiya ne.
Hanisa, na gode sosai.
Na gode.
Na ji daɗi, bari in ɗan daɗa ruwa.
To.
Wato akar makallau, abubuwa daɗa rikicewa suke.
Daɗa taɓarɓarewa suke, daɗa hautsinewa suke. Yanzu malam ta kai ta kawo, gashi nan ka tambaye shi, in muna yawo a cikin garin nan ɗaukar dutse ake ana jifan mu.
Jifa?
Jifa ta ko'ina, an faffasa min gilasan mota na canja, an kuma fasawa na canja.
Ai wato malam, yanzu ma banda Allah ya sa mun canja mota, mun samu bullet proof, ai da kuma wani zancen ake ba wannan ba.
Honorable, muna garin nan a jefe ka? Haba honorable, haba, barin gaya ma honorable, za ka koma kan mulki. Duk yadda za mu yi za ka koma kan mulki. Kuma ni na gaya maka wannan, ba na alwashi kuma ba na cika baki. Honorable, wai in tambaye ka, sanda na kana kan kujerar mulki ka kyautata wa al'umma ne? Talaka sun ji daɗin ka?
100% sosai kuwa.
Ayya, ka ji matsalar.
Yanzu kwanan nan nake shirin gina wa ƙauyuka 21 rijiyar burtsatse.
Kar kai musu burtsatsai.
Da kuma asibitoci guda 30.
Wallahi, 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 wallahi kar ku yi musu burtsatsai. Talaka, bari in gaya maka, talaka wallahi ya sha wahala ga mai mulki. Ai duk shugaban da aka ce wai zai shugabanci al'umma, zai musu adalci, zai tausaya musu, wallahi sai sun yaƙe shi. Ai shi talaka idan ya zaɓe ka, ka ci mulki, bai kwanta a gidansa ya bacci ba ko ita fi i zaɓe ka, isha rana ko bai ci ba bai sha ba ya zaɓe ka, to tozarta shi, wallahi ku tozarta shi, ya sha wahala, ya ce ya sha wahala. Kar ka ba talaka ruwa, kar ka ba wa talaka wuta, kar ka ba wa talaka ilimi, sannan kuma kar ka ba wa talaka yadda zai iya samu lafiya. Asibiti kenan ko? Sai kuma agriculture, kar talaka ya ji daɗin agiri, ba shine noma ba? Ije noman isha azaba ka gani. Ai za ku dawo gobe. To ku je ku hau kan duro, ku ba su kuɗi ko atamfa ko ɗan wani abu, ba sa zaɓen?
Ƙwarai kuwa.
To mai hankali zai ma wannan?
Ina malam ai.
Mai tunani zai ma wannan?
Ina.
Wanda ya san kansa zai ma wannan? To shi ko talaka duk inda ya ji daɗi ga mai mulki, ka kwanta a gidanka da wuta a matsayinka na mai mulki, ka murɗa famfo a gidanka ka sha ruwa, ka murɗa 'ya'yanka shaya sun sha shaya, sun kwanta a cikin sanyi. Shi ma talaka ya ji wannan, wallahi sai ya make ɗanka gobe.
Gaskiya ne malam.
Amma talaka isha azaba, isha wahala, ka muzanta shi. In kuka ci mulki ka kashe wayarka. Duk wanda ine ka karka taimake shi, ai kana da ƴan uwa. Karka taimake su, karka taimaki ƴan uwanka.
An gama.
Karka taimaki al'umma.
An gama.
To shine ribar shugaba. Talaka ya sha azaba ya ce wayyo, ya gama na lahira wataƙila ya fi shi jin daɗi.
To ai
To shine za ku yi mulki cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya ne malam. Abin da yasa na faɗa maka haka, inda ake son sa shi ba nan yake yi ba.
Gaskiya ne.
Abin da yake so kawai shine abin da zai saka a aljihunsa, kuma abin da zai saka a aljihun nasa ba wanda ya taka kara ya karya ba.
To shi yasa talaka, kaga talaka, kaga talaka, in dai baka ja talaka kunne ba, talaka bai ji raɗaɗi a gurin mai mulki ba, talaka bai sha azaba a gurin mai mulki ba, ai ba ku ci riban mulki ba.
Yanzu kaga faɗuwan nan da muka yi.
Eh.
Abin da yasa na yadda da maganar ka, kada ni da aka yi a kujerar nan kwanan nan, wanda ya kada ni bi fa ya dinga ba su sabulu, gwaggwa shaƙo, irin atamfan nan, irin dangwaliya ɓan nan, man shafawa.
Har da fakitin ashana fa.
Wai da Har da fakitin ashana da su wai ya rarraba, wai eh gashi ranar zaɓe an ɗauke ni sama an tika ni da ƙasa.
Yo dan Allah in tambaye ka, dan Allah in tambaye ka honorable, dan Allah mai hankali zai ma wannan?
Ba zai ba.
Ku sha wahala, wuta ta gagare ku, ruwa ya gagare ku, ba ku da titi, ba ku da tattalin arziki, kuma gobe ku dawo wa'annan mutanen ku kuma dangwala musu kuri'a.
Gaskiya.
Dan Allah dan annabi, wannan akwai lissafi, akwai technology?
Babu.
Akwai introduction technology?
Babu.
Babu. Akwai experience?
Babu.
Abba, ai mutum ya zama donkey monkey. Ina gaya ma alhaji, kuma wannan abin da na gaya maka, dan Allah dan annabi ka jarraba fita kasuwa ka ga yadda al'umma za su yi maka.
To shikenan.
Baka da matsala.
Nagode.
Ha?
Nagode.
Haba da Allah, ai za mu tura baka bikiya da gangan busu za su taimake ku. Fanfaraka shi zai baka nasara alhaji.
Gaskiya ne.
Ai ka san fanfaraka.
Eh malam, a gurin ka na san shi.
Shi fanfarakar. Ka daina sallah.
A malam, ai tun kwanaki da kace in daina la'asar.
Eh.
Na guje ta kuma na daina.
To ita ma magariba ka ɗauke ta man.
Zama uku za ka riƙa yi.
An gama.
He ka ɓata da yawa yafi.
Yafi.
Na gode.
Malam. Ai ranar biyan buƙata farai ba a bakin komai yake ba.
Na gode, na gode. Na ai a halaka. A halaka. Kar ku damu. Ba komai. Kuma duk abin da yake da akwai ka tura min shi. Eh, ka turo min shi saboda zirga-zirgar ta kama honorable din ina tausaya maka.
Ba damuwa.
Eh, ina tausaya ma.
Ba damuwa.
Duk wani abu da in ya taso sai ka same shi, sai izo i kawo mana. Eh, ba komai. Ai famfara ka zai baka sa'a. Eh, da albarkar ruwa Alhaji zaka tsira.
Madalla, madalla, godiya muke, Madalla, madalla.
Eh, ba komai. Na gode. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi lagwai. Ta yi lagwaigwai. Ta yi tukuku, ta yi tukuskus.
Yawwa, to. A yo in sawo in raba kuma ka ce in sawo? A. A. To, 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 to. To. An gama da kai. An gama da kai. To. Inda wani kuɗin ka fito da shi, in babu ka ware. Kawai.
Na kai wani abin ban yadda ba.
To shikenan, ka san ni ko akan kuɗin wallahi ni ko akan kuɗin nan ba da kowa zan ba.
Ba ba. Ye?
Yi wallahi.
To sai dai mu yi ta kuwa.
Dawa.
Da kai din.
A ni ka fi ƙarfi na, amma dai kuɗi dai na ci. Ashe ma ashe.
Na cire ma gilashin nan ne wai.
Ya aka yi ne?
Ah, sai oga, sai oga. Ah, ai ka san ita caca. In ka iya, ka iya, in baka iya ba kawai kai waje. An ci kuɗinsa ne wai shi bai yadda ba.
Angulu.
Na'am.
Ta samu.
To, za mu kashe wani ne?
A'a. Ba wanda za a kashe.
Ya aka yi uga?
To dama abin da ya faru, ka san duk garin nan kana ɗaya daga cikin mutumin da na baiwa aminci.
Gaskiya ne uga.
Ai yadda ita ce komai.
Gaskiya ne uga.
Yawwa i.
Gaskiya ne.
Kuma wannan wakilci ne nake so za ku yi min. Ku shige min gaba wajen mu'amalar aure. To Angulu, aure ne nake so zan yi.
Yawwa.
Magana ce ta aure nake so za ku shige min gaba. Angulu, kai sanin kanka ne, ka riga ka sani a cikin garin nan ai ina da yan uwa.
Gaskiya ne.
Kuma ina da dangi, ina da mahaifa, kuma ina da galihu.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne uga.
Ina so ku zama min iyaye na rana.
To.
Ko kuwa?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To dan in nuna wa 'yan uwana cewa ko ba su zan yi mu'amalar rayuwa.
Wannan tabbas gaskiya ne uga. Eh, gaskiya ne.
Shi yasa nake so ku shirya, zan ba ku abin da ya kamata, duk abin da suka tambaye ku, ku ba su.
Wannan ba matsala.
Duk abin da ya kamata in ba ku zan ba ku.
Ba matsala uga, insha Allah.
Idan an tashi sai ka zo ka same ni a gida mu shirya abubuwan da ya kamata mu shirya.
Uga, yanzu mu daga nan ko riruwa ce kace mu je mu daki mutum mu dawo. Ai zai yi. Kai to kai za ka zama babba.
To.
Kana binni kana ƙauye.
To.
Ni kuma ina ƙauyen gaba ɗaya ina ɗan shan wahala in ɗan ragargaje haka.
Angulu. To. Kar ku taho ku bi a kuma tsakuro min da wasu. Eh, a ɗan abun ya zama yana da kauri.
Eh, mu to dai haka dai kamar mu uku.
Na gode Angulu.
Kar ka damu.
Eh, ka zo.
Kar ka damu, sai na zo oga.
Na gode Angulu.
Sai oga, sai oga.
Na gode Angulu.
Ya wannan abin ga baba ta zo.
Eh, kware makwa. Wannan ɗin ma dai baka iya ta ba ne. Bari in baka 200 ka hawo wuta.
Ba ni sai in canjo kayana ma kenan ko?
A yo kuma sai ka yi in ma tumbur za ka fito dai ka fito, aiki ne dai na kuɗi. Yawwa.
Abin samu ya zo.
A to.
Wato iyayen rana za mu zama masa.
A ai kaga.
Na'am.
Kai ka zama wana.
To.
Ni na ɗan ragargaje ɗin nan akwai tafiya da zan yi.
Shikenan.
Zan irin wata ni fa har kuri zan yi.
Ga dattijan arziki sun zo.
Wayo, wayo.
To yayi. Mu tashi.
Ta. To, ranka daɗe, abin da yake tafi da mu magana ce ta Malam Musa.
Masha
Na maganar aure ne.
To.
Ko ba haka ba?
Eh.
Muna son a yi abun ne mu da wurwuri, ba zancen wani ɓata lokaci. Ko ba haka ba? Wannan malamin shine ubansa. Wannan kuma kanin wannan ne. Ni kuma ni ne dan autansu.
Ah, masha Allah.
Eh, to saboda muna son a yi abun ne da wurwuri. Ba wata matsala, ba wani abu da zai faru akan wannan harka da wuri.
Wannan haka.
To kaji abin da yake tafi da mu kenan wallahi.
Kai, masha Allah.
Wallahi.
Na ji daɗi, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ka.
Na ji daɗin zuwan ku.
Wallahi.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Ina so in daɗe muku bayani, ita wannan yarinya ba ni ne mahaifinta ba, ba ni na haife ta ba. Amma 'yar ƙanina ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifin yarinya.
A yarka ce ai, yarka ce ai. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma Allah ya masa rasuwa shi ƙanin nan.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Akbar, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa.
To wannan babu abin da zai gagara, sai dai ina so a bani daga yau ɗin nan zuwa wani ɗan lokaci wanda ba zai zama mai tsawo sosai ba.
To alhamdulillah.
In tattara dukkan 'yan uwa na ɓangaren mahaifiyarta ita wannan yarinya da kuma dukkan 'yan uwa na ɓangaren mu. Da faɗa musu ga alherin da ya zo mana.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka kuma kowa sai bayar da albarkacin bakinsa.
Gaskiya ne.
Insha Allahu ba zai gagara ba.
Dama a nan a tsaya a yi ai yafi komai.
Kuma za
Gaskiya ne.
Madalla.
To madalla, godiya mu muke yi, Allah saka da alheri.
Wannan fa sai ku dan Ni bari in fara sha, kun gani daga gare ni.
To madalla.
Kowa ya ɗau nasa ya sha da Allah. Yawwa, haka ake yi ai.
Allah saka da alheri.
Madalla, yawwa. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah. Yawa. Sai ayi addu'a. Mala. Eh, ayi mana.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin. Fatiha da salatul fati.
Amin. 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 Amin.